أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، yan uwa masu girma da muka tattaru a wannan masallaci a wannan lokaci mai albarka, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo da godiya ga maɗaukakin sarki Allah, sannan muna salati ga ma'aiki alaihi salam. Bayan haka, ga ci gaba da darasinmu a cikin suwar min hayatut tabi'in, inda muke tare da tabi'i Raja bin Haiwa a cikin darussa da suka gabata kamar guda biyu a cikin al'amarin rayuwarsa. Farko dai mun ji cewa tabi'i ne wanda yana cikin manyan tabi'ai waɗanda har Maslama bin Abdulmalik ya yi magana a kan girmansu a cikin al'umma. Hakanan muka ji cewa shi Raja ya zamanto ɗaya daga cikin magabata kuma malamai da suka yi alaƙa da masu milki, amma kuma muka ji irin amfanuwar da masu milkin suka yi da shi, musamman a cikin daular Umawiyya, daular da ta kafi ƙarƙashin jagorancin Muawiya ibn Abi Sufyan. Mun ji cewa akwai mawaƙif da dama da suka faru. In an ce mawaƙif, shine kamar ka ce faifai na wani al'amari da ya afku a cikin tarihin wannan daula, wadda kusan mafi yawancin khalifofin wannan daula sun yi tarayya da shi wannan bawan Allah, wanda muka ji an haife shi ne a zamanin Uthman ɗan Affan, amma ya ci gaba da rayuwa har ya zuwa ga waɗannan dauloli da muka ji. To in ba ku manta ba, a shafi na 166 muka kwana. Wannan shafi mun ƙare ne da faifan abin da ya faru da Abdulmalik bin Marwan, wanda wannan Abdulmalik bin Marwan ya kasance khalifa na daular Umawiyya. Kuma muka ji cewa akwai wani mutum da aka gaya masa yana ɓangaren Ibn Zubair, yana kyamar daular su da kafuwar gidan sarauta nasu. Saboda haka ya yi ta burin Allah ya cika masa burinsa ta ya ga wannan bawan Allah wata rana an kawo shi a fadarsa. Ilai kuwa haka ya faru. Amma Raja ya yi aikin da ya kamata a ce masu ilimi suna yi tare da kasancewarsu kusa da mai mulki. Wannan ya sa ya sauka daga fushinsa kamar yadda muka ji, ya yafe kuma ya karrama wannan bawan Allah. To in ku kalla a shafi na 166, mai littafi ya kawo mu a shekara ta 91 bayan hijira, shine wa fi sanati 91, a shekara ta 91 bayan hijira. Ma'anar wannan, wucewar ma'aiki da shekara 80, domin ya bar duniya a hijira na da shekara 10. A wannan shekara ne hajjal Walidu bin Abdulmalik. Muka ji cewa Walid ɗan Abdulmalik ɗin can da ya zama khalifa bayan wucewar mahaifinsa ya yi hajji a wannan shekara, wa bi sihbatihi Raja ibn Haiwa. Sai dai da ya tashi tafiya sai ya zamanto tare da shi masu rufa masa baya akwai Raja, wannan bawan Allah da muke magana a kan shi, wannan bajimin malami.
Wanda ya yi tarayya da wannan sarakuna kamar yadda muka ji ɗaya bayan ɗaya, kuma sun sa shi na hannun dama wanda suke ji daga gare shi na shawarwari game da gudanar da mulki. Falamma balagal Madina tazara masjidaha, bayan da suka isa Madina sun ziyarci masallacin Madina, masallacin da aka fi sani da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Masjidin Nabawi Sharif. Yurafiquhuma Umar ibn Abdulaziz, wanda yake kamar magajin garin Madina a wannan lokaci shine Umar dan Abdulaziz. Saboda haka shine mai masaukin baki, ya tarbi Walid bin Abdulmalik tare da sauran 'yan tawagarsa. Wa qad raghiba al-khalifatu fi an yanzura ila al-haram an-nabawi nazarata anatin wa rawiya. Ya so yayi ma wannan masallaci kyakkyawan zagaye da ziyara ta musamman da kuma kallo wanda zai kosar da idanunsa a kai. Duk mun yi wannan. Idh kana qad aqada al-azma ala tawsi'atihi hatta yakuna 200 dhira, yayi niyyar zai faɗaɗa masallacin ta yadda zai mai da shi zira'i 200, wanda an muka ji kamar mita nawa ne zai kama. Fa akhraja an-nasu min al-masjid yatamakkana al-khalifa min ta'ammulihi. Yace to sai aka fidda mutane daga masallacin domin khalifa ya ji daɗin cika ziyarar shi tab-tab. Kun san duk sadda mai mulki zai yi zagaye, to akan kashe wasu ƙofofi ko wasu tituna a ce banda su game da sauran talakawa. Wannan kuma tun zamanin su ba yau ya fara ba. Walam yabqa fihi ghairu Sa'id bin al-Musayyib. An fidda kowa a masallacin, ya zama empty, amma akwai Sa'id bin al-Musayyib, wanda wannan tabi'i ina jin ba mu yi kissar shi ba. Za mu zo a kan kissar shi wadda za mu sha ababe masu ban mamaki game da rayuwar shi. Mutane ne dai da masallaci shine wurin da in kana neman su za ka same su. Ban san wani kulob ba ko wani teburin mai shayi inda suka saba haɗuwa ko wani majalisa. Su masallaci shine inda aka san su, fadar Allah. Kuma bil munasaba ana cewa duk wanda yake jin imaninsa ya yi rauni kuma yana so ya farfado da ƙarfin imanin, to ya lazimci masallaci, zai farfado da shi. Saboda haka a masallaci an fidda kowa, ba wanda ya rage sai Sa'idu bin al-Musayyib, sayyidu tabi'in, wanda wannan bawan Allah za mu ji in mun zo tarihin shi cewa har sahabbai ƙanana akwai wanda suka yi karatu a hannun shi tare da cewa shi ba sahabi ba ne. Ƙarshe ne a zuhudu da ɗabbaka abubuwan da suka tabbata a shari'a. Don haka Sa'idu bin al-Musayyib shi ya rage a masallacin, idh lam yajru al-harasu ala ikhrajihi. Kuma girman shi da ƙimar shi da martabar Sa'id bin al-Musayyib ya sa duk masu gadin masallacin ma'aiki ba wanda zai yi karambanin zuwa ya ce mashi ya fita. Ba khalifa ba, kowa ya zo ana jin kai akwai wanda za a iya fiddawa, amma ba irinsu ba. Don haka babu wanda ya yi wannan jur'a irin ƙarfin hali na ya je ya ce akramakallahu a fita, babu shi. Malamai su ma akwai masu kima wanda zai zamanto ana darashta su ba don suna da kuɗi ko milki ba. Don haka fa arsala ilaihi Umar ibn Abdulaziz, sai magajin garin Madina da kanshi ya aika ya ce ku je ku samu Sa'id bin al-Musayyib ku gaya masa cewa kana yawma idin waliyan alal Madina. Shi Umar dan Abdulaziz a lokacin shine wali na Madina, wanda za ka iya cewa magajin gari, za ka iya kiran shi mai dai kulawa da Madina a matsayin wakilin khalifa. Arsala ilaihi rasulun lahu, ya aika masa ɗan aiki na musamman. Amma da ya je ba cewa ya ba kai tashi, kana ganin kowa ya tashi kai ne ba za ka tashi ba. Sai ya yi mashi magana politely, cikin kwanciyar hankali, cikin ladabi. Sai ya ce mashi lau kharajta min almasjid kama kharaja nas, da zai yiwu dai akarmakallahu ka fita kama kaga mutane mafi yawanci duk sun fita. Kaga wannan babu magana mai zafi a ciki.
Faƙala Sa'id bin al-Musayyib, sai ya maida amsa shi akramaka Allah Sa'id bin al-Musayyib ya ce: la ughadiru al-masjida illa fil waqti alladhi i'tadtu an ughadirahu fi kulli yawm. Ya ce ba zan bar masallaci ba sai lokacin da na saba barin shi a kullum. Irinsu kuma za ka samu a tsawon rayuwarsu sai an yi isha'i sun gama na filfilinsu sannan su fita su tafi gida. Gobe kuma a lokacin da suka saba shigowa za su shigo. Don haka ya ce wani ba zai fidda ni ba ko ni ba zan fita masallaci ba sai lokacin da adatan na saba ina fita. Wannan ba kangarewa ba ne ko wani abu da yake nuna ko girman kai ko wani abu daban. Faƙila lahu law qumta fasallamta ala amiril mu'minin. Sai aka ce masa to ko zai yiwu kaɗan je ka kai gaisuwa domin ga khalifa nan ya shigo ko zai shigo ko ya iso. Faƙala inna ma ji'tu ila huna li aquma li rabbil alamin. Ya ce abin da ya kawo ni nan ya fi ƙarfin wani mai milki, na zo ne wajen mamallakin masu milki, na zo ne don tsayuwa gaba ga Ubangijin talikai. Wato wannan munasaba tana da kyau mu kalli girmanta. Akwai ya kamata mu zan muna da jin nauyi, mu zo fadar Allah mu ga wane yana da ƙima sama da ta Ubangijin da muka zo gaishewa. Shi yasa na san limamin da ka zo kana bara sai ya ce wane kai mu ma fa wurin Allah muka zo nema, kai ma ka nema a wurin shi, ba wai wajen mu za ka zo kana nema ba. Kamata in za ka nema ka bari can waje, amma a fada Allah kuma ka kyala Allah kana nema wajen bayan Allah, kamar baka ɗan ƙaddara Allah zai baka ba. Alhali su duka da ka gansu su ma mabukata ne, kuma buƙata ta kawo su wajen Allah suke. To kai me zai hana kai ma ka kandama daga babban abin ga babban kogi, sai ka tsaya neman wasu mutane kamar irin ka munanta ma shi Allah zato, kana ga ai in ka ce Allah ma nan to wa zai kalle ka, kawai ka nema wurin mutane. Don haka ya ce ni nan na zo ne domin in girmama Ubangijin kowa da kowa, saboda haka ba zai yiwu ba in tafi wai a wurin kuma in ji wani mana da wani matsayi. Wannan ba ana nufin mai matsayi bai da matsayi ba. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe ne, your excellency, your excellency ne. Za a ba shi girman da Allah ya ba shi, amma in an zo masallaci gaban Allah ake, yadda kuka ga haƙoran kum. Wani mai hikima na cewa nahnu amama Allahi sawasiyan ka asnanil misht. Mu a gaban Allah, in dai gaban Allah ne, to daidai muke kamar haƙoran kum na taje kai. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Wannan a fada shi kenan. Shi yasa Sa'id bin al-Musayyib ya faɗi wannan. Falamma Arafa Umar ibn Abdulaziz ma dara baina rasulihi wa Sa'id bin al-Musayyib ja'ala ya'dilu bil khalifa anil makan alladhi fihi Sa'id. Ba wani wanda ya ce kaga malaman nan masu neman su koyar da ta'addanci, bari za mu yi maganin shi, bari khalifa ya tafi sai igiya ta yi rara, za ka san wa ka taɓa. Ba wanda ya ce haka, saboda su a lokacin ƙimarsu ta wuce ƙimar da za ka ɗauka cewa neman fada za ta sa ka taɓa mutuncinsu. Don haka da Umar ɗan Abdulaziz ya gane cewa ɗan aiken shi ga abin da ya gudana tsakanin shi da Sa'id bin al-Musayyib, to khalifa kuma babu makawa sai ya shigo cikin masallaci ya diba shi lungu-lungu, sako-sako. Amma saboda shi ne magajin gari, to sai ya zan shi ke gaba, khalifa na bi. Ai khalifa ba zai karkata inda Umar bai shiga ba. To duk sanda aka zo saitin inda za a yi kacibis da Sa'id bin al-Musayyib, sai shi Umar ɗan Abdulaziz sai ya kauce da khalifa da tawagarsa kada a je a yi arba. Kaga wannan neman maslaha ne, babu batun cewa bari mu nuna ma wannan ƙarshen shi, mu muke milki sai mun nuna mashi shi talaka ne, wa ya mallaka wa yake da shi. Don haka a hikima ja'ala ya'dilu bil khalifa anil makan alladhi fihi Sa'id.
Sai ya rinka kaucewa da khalifa daga barin gurin da shi Sa'id bin al-Musayyib yake. Wa akhadha Raja ibn Haywa yushaghiluhu bil kalam. Shi kuma Raja yana shagaltar da khalifa ta hanyar tattaunawa da shi da wasu abubuwa, cewa kaga kamar wannan gurin kamata a ce an masa ɗan window kamar can, kamata haka dai, irin abin da zai ɗauki hankalinsa. Lima kana yu'allimani min shiddati unfuwanil khalifa, domin su duka biyun, da Umar ɗan Abdulaziz da Raja, sun san shi khalifa wani mutum ne mai kaurin hushi. La'alla idan aka yi karon batta ƙarfe abin ba zai kyau ba. Saboda haka sai suke ta ɗan dabaru yadda ba za su bari ba a samu gaba da gaba. Faƙala lahum walidu man zalika shaykhu? Abin gudu ya faru, sai Walid ya ce, wancan dattijan wai waye shi? Ko wancan malamin waye ne? Alaysa huwa Sa'id bin al-Musayyib? Ce wai ba Sa'id bin al-Musayyib ba ne ba? Faqala bala ya amiral mu'minin. Suka ce shine ya amiral mu'minin. Kenan ya san shi. Wa tafiqa ya sifani min dinihi wa ilmihi wa fadlihi wa taqawahu shay al-kathir. Mun ga maimakon a samu ɗan fada mai haɗin fada ce shi ne, amma ka gan shi saboda jiji da kai ya ƙi zuwa ya gaishe ka. Ba haka suka yi ba. Maimakon su bari abin ya zan shaiɗan ya samu marhala mataki, sai suka koma siffanta ma khalifa irin ibadar Sa'id bin al-Musayyib da zurfin iliminsa da falala da darajarsa da taƙawa da tsoron Allah, abu mai yawa wanda ba wanda zai ji haka sai zuciyar shi ta raurawa game da Sa'id bin Musayyib. Shine fa aka ce ya shekara 40 bai rasa kabbara harama ba a masallaci. Shekara 40, kai ka kwatanta ma sallah 40 ka gani a shagaltuwa irin tamu ta yau. To shekara 40 ba a yi kada kamatu sala ba face Sa'id bin Musayyib yana a sahu. So kaga dole irin wannan kaga in ka taba shi ka taba Allah. Saboda haka suke ta ƙoƙarin nuna irin takawarsa da zurfin iliminsa da falalarsa, saboda khalifa ya san wane ne Sa'id bin al-Musayyib, in ma ya sani ya ƙara sani, in ma bai sani ba ya sani. Thumma qala walau alima ash-shaykhu bi makani amiril mu'minina laqama ilayhi wa sallama alayhi. Sai suka yi wata dabara suka ce, kai ai da malam ya san kai ne nan ke shigowa, ko ya gane kai ne nan wajen, ai kila da ya taso ya gaishe ka. Kamar suna ba da uzurin da ke nuna cewa sun yankan masa uzuri. Haka duk wannan da Allah ka kwatanta shi da 'yan fada na yau, wanda su so suke yi su nuna shi talaka fa ba kowa ba ne, kuma su zuga mai milki akan ya ɗauki mataki mai tsanani akan abin da ma bai dace ba, bai ma taso ba ma, kuma shi kuma ya hau ƙasar da suka tara mashi. To wallahi a bayan Allah akwai wanda in ka taɓo ka taɓo ma kanka matsala a rayuwa, komin ƙarfin milkin ka, darajar shi a wurin Allah sai ya girgiza milkin ka, kuma ba za ka gane me ya faru ba, taɓa wannan bawan Allah ne. Saboda haka sai suka ce ai da ya gane kama kila da ya taso ya gaishe ka, walakin nahu da'iful basari, sai dai yana da raunin gani, shi yasa kila bai ƙara rarrabe kai ne ba. Kun ga sun yi hanyar da za su wanke ta. Saboda haka faqala walidu inni la a'lamu min halihi mithla ma tadhkurani. Yace ni fa na san waye shi kwatankwacin abin da kuke faɗa. Wa huwa ahaqqu an na'tiyahu wa nusallimu alai. Ce duk wannan ilimin da kuka faɗa da labarin tsoron Allah shi da ibadarsa da falalarsa, wallahi na san kusan abin da kuka faɗa ɗin nan. Haka shi ya fi cancanta mu taka mu je mu gaishe shi, ba mu sa ran ya taso ya gaishe mu ba. Kun ga an samu abin da ake fata. Shi yasa za ku ga duk yanayin ƙarfin milkin, ban dai san yau ba, amma na samu lokacin da masu milkin Saudiya suke takawa har gida Lokacin sallah ko lokacin idi ko wani kaza, su je zuwa ga malamin da za a kira mufti su gaishe shi. Na san lokacin da Malik Fahad zuwa yake gidan Ibn Baz ya gaishe shi har gida. Ba su yadda ba a ce malam shine ya taso ya zo gaishe da su a matsayin masu mulki. Kun ga a yau yana yiwuwa ka aika ka ce a zo da malam, je kuwa a ci kwikwiyo shi, amma malam ka wulaƙanta ko abin da malam ya mallaka. An san malam ya ka da girman shi, amma ka yi ƙoƙarin maida ma addini daraja. Don shi malam ɗin nan wakilta addini yake, ba wai shi ba ne a zatin kansa. Ko da ya yi wani abu da ya kada girman addini, kai talla ba ka ce haba a kar makallawa, ai bai kamata ba a ce haka, ai ku iyayenmu ne, ku malamanmu ne, ku ne ke kaza, ku ke kaza. Amma haka za a ce ya zo ya buɗe taro da addu'a, kuma ya koma waje ɗaya tsuguna, ku gama abin da za ku yi, a ce to rufe taro da addu'a. Shi iyakar shi kenan, kamar safiya taya, ba a neman shi sai abubuwa sun yamutse. Su kaga akwai matsala game da malam ya zama haka. In so samu ne, kun ga dai yanzu duk gatan da kake da shi shine a ce radda karan su malam ya zo zai tsaya a kan kai raka'a ya kabbara huɗu. To kuwa wanda ya kai wannan martaba, ya kamata a sauran al'amuran rayuwarka ka zamanto ka sanya shi a wani ma'auni na musamman. Kuma kimanta shi nan shi zai sa 'ya'yanka su ma su taso su san darajar shi, kuma a gaba haka sai ya zamanto tsarin abin da ya shafi gudanarwa na addini an samu haka. An san akwai masu kada mutuncinsu, masu yada darajarsu, su tafi maula, su je su zamna ƙofar gidanka, baka ma san da za su zo ba, ai ta jira sai ka fito, ya ce ai tun da safe ƙarfe 7 ne kenan. Kai ka fa fito sallah a zuhur ne, ya ce tun ƙarfe 7 yake nan zamne, ba cas ba as. Kila dai ya gaya ma wata matsala ne, ba wai ƙala Allahu ƙala Rasulu ba, a amman haihuwa ne, ba ragon suna, ka san ko Allah ya ba mu kuma yan rakiya ne, kalami makamancin wannan. So yana da kyau in so samu ne a sa shi ya farka ya faɗaka da darajar da Allah ya masa. Don haka ya ce mu ya kamata mu je mu gaidawa, mu gaida Sa'id bin al-Musayyib, ba dan yana cikin king makers ba, a dan dai ya cancanta saboda abin da Allah ya bashi na falala. Na'am, sai ya ce sun madara fil masjid hatta atahu. Sai shi Walid ya ci gaba da yawo yana zagaye.